أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahalul uqdata min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba mu ikon kawo wannan wuni na Laraba 14 ga watan Shawwal shekara ta 1442, wadda ya daidai da 26 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Muna wannan masallaci mai suna Masjidin Sahaba wanda ke cikin wannan kasuwa ta tunawa da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna cikin wannan littafi mai suna Sharhi Sunna, wadda bayan hutun azumi da muka tafi yau cikin ikon Allah mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Za mu tashi akan shafi na 153 inda yake magana akan cewa iza tallaqar rajulu imra'atahu salasan faqad harramat alaihi la tahillu lahu hatta tankiha zawjan gaira. Wannan mas'ala mas'ala ce fiqhiyya, amma kuma gata a cikin littafin aqida. Dalilin zuwan wannan mas'ala ta fiqhu cikin littafin aqida dangane da sabanin da ke ciki mai yawa. Yau an wayi gari mutane da yawa sukan ɗauki mas'aloli na fiqhu kamar da wasa, ba sa ba su matuƙar mahimmancin da ya kamata a ba su. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya nuna mana mahimmancin da ke cikin aure ko kuma abin da ya shafi ƙulla aure. Yana cewa abubuwa guda uku gaskiyarsu gaskiya ne kuma wasansu gaskiya ne. Idan aka zo maganar aure, wani ya ce wane na baka ‘yata, sai ya ce na karɓa, to ba matsayin wasa, wannan ‘yata zama matarsa. Ba ka da ikon aurar da wannan ‘yata ka sai in shi ya warware waccan kyauta ko baiwa da aka mai ta wannan ‘ya kafin a zuwa kulla wata. Hakanan wajen saki, ba yadda za a yi mutum ya ce ya saki matarsa kuma a ce wannan sakin wasa ne. Shi sa da kuke ganin masu wasan kwaikwayo na Hausa suna ta wasa da waɗannan kalmomi, amma daga lokacin da aka yi musu wannan fatawa hankalinsu ya dawo jikinsu, sun fara canza yalo ko salon yanayin da za su ringa ɗauka a kan mataki. Domin duk mutumin da ya ce ya saki matarsa wai a cikin fim, ko bayan yana da mata ta aure, to fa wannan ta fim ɗin ba ita ake magana ba, matar da ke gida ya saki. Kaga ba ƙaramin haɗari ba ne. Shi yasa ba a wasa. Haka nan mutum na da bawa da ya ce na ‘yanta ka, kawai bawan nan ya ‘yantu, bai cewa wasa nake, bai cewa tsokanarsa nake, zolayarsa nake, ko me nake mai, babu. Don haka ‘yan uwa, yana da kyau mu fahimci irin waɗannan matsaloli. Saki uku malamai sun yi maganganu a kansa, amma duk da haka akwai abin da ake kira jamhuru na malamai, kuma akwai al'a'imma al'arba'a. Wayannan malamai guda huɗu, Abu Hanifa, Imamu Malik, Ahmad bin Hanbal da Imamu Shafi'u, sun yi ittifaki duk mutumin da ya ce ya saki matarsa saki uku, to wannan saki ukun saki uku ne, ba kuma sun yi ne da san ransu ba ko son zuciyarsu. An samu takaddama a zamanin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inda aka sami irin wa'annan matsaloli. Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana cikin jini, sai zo ya gaya manzon Allah ya saki matarsa tana jini. Manzon Allah ya ce wannan saki ya maida ta, in ta gama jini ya sake ta, in kuma yana so ya riƙe ta. An gane ko? To sai suka ɗauka duk wani saki da ake kira saki na bid'a, idan an yi shi a irin wannan lokacin ko a bid'an can, sai a ƙyale shi, sai a ce bai yi ba. Amma zamanin Sayyidina Umar tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi aka ce ya umarci ɗansa ya mai da matarsa. Kuma Umar ne tara sahabban manzon Allah gaba ɗaya wanda suke raye, ya ce mutane suna wasa da littafin Allah, suna gaggauta abin da Allah ya ba su natsuwa da hutu ko da lokaci a cikinsa. Daga yau duk mutumin da ya ƙara cewa ya saki matarsa saki uku, to za mu tabbatar mai da wannan saki.
Tunda an yi a zamanin manzan Allah ya ce a ba haka ba, to ba a ƙara yi ba har Abubakar ya gama khalifanci, Umar ma ya shekara wajen 6 ko 7 yana khalifanci, babu wannan matsala. Sai a ƙarshe-ƙarshen rayuwa, bayan shekara 2 ko 3 zuwa ƙarewar khalifancinsa, irin wannan matsala ta taso. Umar ya tara sahabban da ke raye, ya tabbatar musu da wannan magana, gaba ɗaya suka yi ittifaki, suka yadda, suka amince, daga yau duk wanda ya ce ya saki matarsa saki uku cikin kalma guda, sakin na ya tabbata. Ko ba a ƙara yi ba har Umar ya bar duniya, ba a ƙara yi ba har Usman ya bar duniya, kai ba a ma ƙara yi ba har zamanin su Imamu Malik da sauran suka wuce, sai daga baya wannan abin ya dawo yanzu. Saboda haka tunda manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin, to wannan ya zamanto tsari ne mai ƙarfi tabbatacce. Shi yasa wa'ancan malamai suka tafi a haka cewa duk mutumin da ya irin wannan furuci ya tabbata. Amma na gaya muku matsala ce khilafiyya a ciki, yanzu malam zai kawo mana matsalolin, amma dai saboda tana shafar aƙida, duk inda aka ce an yi wasa da irin wannan, mutum na zaune da matar da ba matarsa ba ce, ta shafi aƙidarsa ko ba ta shafi aƙida ba? Ta shafi aƙida. An gane ko? Allah ka sauwaƙe. Ya ce wa iza tallaqa ar-rajulu imra'atahu salasan, idan mutum ya saki matarsa saki uku, faqad hurrimat alaihi, ta haramta a kansa. Iza tallaqa ar-rajulu imra'atahu talaqan salasan, idan mutum ya saki matarsa saki uku, in kanat mutafarriqa, idan sakin nan daban-daban ne, yayi ɗaya ya ƙara ɗaya ya ƙara ɗaya, ta harimu alaihi bil ijma'. Wannan ijma'i duk duniya ta yadda wannan mata ta haramta a gare shi. Kama lau ƙala, kamar da zai ce anti taliqun summa ba'daha ƙala anti taliqun summa ƙala anti taliqun, da zai ce ya sake ta ko ke sakakka ce, ya ce wa matarsa, sai ce bayan haka dai ke sakakka ce, sai kuma cewa ke sakakka ce, so nawa kenan ya faɗa? Sau uku. To shi ma wannan sun ɗauke shi saki uku ne, ta haramta a gare shi. Auƙala, ko ya ce anti ɗaliƙun summa ɗaliƙun Aufa ɗaliƙun, sai amfani da summa ko ya amfani da ta'au, ya ce ke sakakka ce ko ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta. An gane ko? Ya ce wa matarsa haka. To bilfa'i ya yi amfani da ko dai summa ko au ko fa'un, anti taliqun fataliqun fataliqun fataliqun, so uku. Idan yi haka, li'anna haza tartibun, wannan jerantawa ne, fa innaha tatluqu wa tubinu minhu, ta saku kuma ta nisance shi hatta tankiha zaujan gaira. Wannan ana faɗar kalmomin da majiya larabci suke amfani da su, sannan akwai kalmomin da Hausawa suke amfani da su. An gane? Duk da cewar larabcin ne aka yi can, da zai ce wa matar anti talikun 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 talikun, so nawa kenan? So uku. To suna ɗaukar wannan abin ta'akidi, sakin ne guda ɗaya, amma muhimmancin ɓacin ran da ke cikin sakin shine ya ƙarfafa sakin har ya kai so uku ya faɗe shi, tunda bai amfani da kalmar wawun ba, bai amfani da kalmar au ba, bai amfani da kalmar summa ba, bai amfani da kalmar fa'un ba. Kun gane? Idan mutum ya ce kai wawa ne, sai ƙarca lallai kai wawa ne, tabbas kai wawa ne, sau nawa ya faɗi wawan? Sau uku. Amma da zai ce kai wawa ne, wawa ne, wawa ne, kaga wawancin nan har yanzu guda ɗaya ke maimaitawa. An gane ko? Amma wancan da ya ce kai wawa ne, sannan sai ya ce tabbas, kenan wani abin ya tuna, sai ya ƙara ƙarfafa mai jin zafin abin da aka yi, sai ya ƙara jaddada kalmar tawawuntaka don ya ƙara jinta da kyau. An gane ko? To saboda haka idan mutum ya faɗi irin wannan saki, suna ɗaukar in bai sa wa'yancan haruffa ba ƙarfafawa ya yi.
An gane ko? Amma iza balagat talaqatu salasa, in sakin ya kai guda uku, to ta nisance shi. Wa tahrimu alaihi, kuma haram ce gare shi hatta tankiha zaujan gaira, sai ta auri wani mijin da ba shi ba. In ya sako ta, to yanzu na iya aurenta. Saboda akwai nisantar da mace take wa miji, akwai guda biyu ko uku. Nisanta ta farko ita ce ta haramta a gare shi har abada. Wannan kuma sai an yi la'ani. Matarsa ce ya aure ta, amma ta samu ciki, sai ya ce ba cikinsa ba ne. To yanzu wannan cikin wajen kuɓutar da shi da mai da shi ɗa tabbatacce sai an yi la'ani. Zai yi rantsuwa guda huɗu ba cikinsa ba ne, zai tsine ma kansa, la'anar Allah tabbata a kansa a ta biyar in cikinsa ne. Ita kuma za ta tunkuɗe kanta azaba. Me azabar? Wata da an har azaba an tashar arba'a shahadatin billahi. In ta yi shiru ba ta ce haka ba, to ita hukuncin jifa ya tabbata akan tana ta taɓa aure yanzu. To kada azabtar da ita a kashe ta, sai ta tunkuɗe ma kanta azaba, sai ta yi rantsuwa guda huɗu, ita kuma ta ce cikinsa ne. Ita ma akan na biyar ta la'anci kanta cewar idan cikin nan ba nasa ba ne. To idan sun yi wa'annan, to yanzu ciki ba nasa ba ne, ko da ku cikin nasa ne, yanzu ya tabbata ba nasa ba ne. Sannan kuma ɗa nata ne. Sannan ba za a jefe ta ta yi zina ba tunda ta yi waccan rantsuwa. Sannan hukunci na ƙarshe shine tsakaninta da wannan mutum babu aure har abada, ko da za su zama su kaɗai ne a duniya, ba za su ƙara aure junansu ba. Shine nisanta ta farko kenan. Nisanta ta biyu, at-talaqu marratan, saki so biyu ne wanda ake mai da mata. Ya sake ta, daga baya an ba shi haƙuri, ko ya gane kuskure, ko ya ji daɗin zaman da ita ya tuno, ko dai wani abu ya ce ya maida ta, to so biyu ake irin wannan. Fa in tallaqaha min ba'd, in yayi bayan biyun nan, fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan gaira, ba ta halatta gare shi sai ta auri wani mijin. Kaga nisanta ta biyu kenan, amma ita akwai mu'akkata ce, sai ta auri wani miji. Sai na uku, sakin da aka rabu a gaban alkali. Shi ma mata tana nisantar mutum, amma nisanta ta sai ya ƙara biyan sadaki. Yanzu matarsa ce, yana da ikon da zai ce ya sake ta, sai bai ce ya sake ta ba, sai ta kaje gaban alkali. Alkali ya tabbatar, ya bincika, ya gane eh akwai matsalolin da sai an yi saki, sai alkali rubuta mata takardar an sake ki, aka ba ta dama. Alkali saki ɗaya ki, musulunci saki ɗaya sani, ba a cewa biyu ko uku, ɗaya ne. Da kar mutum ya ce ya saki matarsa a ce saki nawa kai mata, ba inda aka ce ka tambaye shi, da ya ce ya saki matar saki ɗaya ne, shine shari'a ta sani kawai, shine yake haka ne. To alkali ya bata wannan saki, daga baya ta dawo gida kuma sai aka gane za a daidaita, to shi ma saki ne da ba zai iya cewa na mai da ita ba. An gane, shi ma bai iya cewa na mai da ita, sai dai ya dawo cikin manema tun da gaban alkali aka yi. Ko kul'i, ta ɗauko wani abu ta bashi a matsayin sadakinsa da ya biya ta, ko a matsayin abin da zai biya ya sadaki ya auro wata, ita kam yanzu ba ta iya zama da shi saboda kawai ta ji ba ta san shi. Ba laifin tsaye ba na zaune, kamar yadda miji yake da dama, matar da ke yake aure da ita ba abin da ta mai ya ce mata kawai bai so ya sake ta, ba haka muke ba mu maza. To ita ma an ta ga dama kawai suna zaune da mijin, ya sai mata gida, ya sai mata mota, ya mata komai duk ya bata. Yau kawai ta ji wannan soyayya da ake ta ishe ta, kuma ta ce mai gida gaskiya yau na ji ba na son ka fa, sai yau nan tamu da kai ta yi nisa. Me ya faru? Wallahi kawai ban son ka ne, kawai ban son mu cutar da juna ne, don haka me zan baka ka je ka auri wata. An gane, ya halatta. Ba zai ce dawo min da gidana ba, tunda gidan ba shi ya ba da a sadaki ba. Ba zai ce dawo min da motata ba, tunda ba mota ya ba da a sadaki ba. Yanzu a zo a duba ne me ya kamata a yi. Manzan Allah an yi haka a zamaninsa, wata mata ta zo ce manzan Allah mijina ba na iya zama da shi. Manzan Allah ya ce ki yi haƙuri ki zauna da shi. Ta ce manzan Allah shawara ko umarni? Manzan Allah ya ce shawara. Ta ce tun dai shawara ne manzan Allah ba na son mijin nan, in muka zauna a matsayin mata da miji zan cutar da shi. Manzan Allah ya kalle ta ce to kin san lokacin zai aure ki gonarsa ya baki, za ki iya maida mai da gona? Ta ce na maida mai manzan Allah. Aka ce to karɓi gonarka. To yanzu kada wani ya ce ai ni lokacin na auri matata na biya sadakin 30,000 ko 40,000, yanzu ce ba ta son ka, ka ɗauko 30,000 ko 40 ka bata. Sai a duba a gani 30 ko 40 yanzu ta ce sadakin da za a iya auro ta. An gane? Amma fa in ta baka 1,000 ka karɓa ta yiwu ya yiwu ya tabbata.
Ba jayayya, ta baka 1,000 ka karɓa, kul'i yayi. Amma idan akwai jayayya sai a duba a gani me ya kamata a yi, ya danganta da abin da alkali ya fahimta ya gani, sai ya hukunci da shi, sai a maida mai, kar a cutar da shi. Irin wannan abin ne da musulunci ya kawo ba a bi, sai ku ji an ce mace ta kashe mijinta saboda ta rasa ta yadda za a yi ta rabu da shi. Da za a kawo waccan hanyar da musulunci ya tsara a rabu, da an rabu akwai cutarwa a ciki? Babu cutarwa. Soyayya ce, kai ka ganta kake son ta, wata rana kawai ka ce ba ka son ta, kai ba mutum ba ne? Me yasa ka ji ba ka son ta wata rana ka sake ta? Haka ita ma za ji wata rana ba ta son ka, kamar da kake ganin tana da laifukan da take maka wanda ba ka so, kai ma yanzu haka ko abun da kake ba ta so. To in har ba za a iya zama a tattauna a warware wa'annan abin da ba a yi, wanda ba a san a cire ba, to a rabin shine mafi alkhairi, kar a samu cutarwa. Irin cutarwa yanzu ma ba irin ta da bace. Na yanzu ana na dan za ta fita nemi wani mijin daban kuma ta zo ta kashe ka a ƙarshe in kai wasa. Allah ya sauwake.
To akaramakallah, wannan auren ana iya dawo da shi?
Wanne?
Shi wannan na ƙarshe.
Na kul'in ba? Shi ana dawowa, amma za a sake sabon nema ne, shi ma zai sake biyan sabon sadaki. Yadda ake nema zai dawo cikin manema, ba zai ce yana da iko ba. Ka san can idan mutum ya saki mata sai kuma ya san ya dawo da ita, sai Allah yake cewa wa ulatuhunna ahaqqu biradihinna, mazajen suke da haƙƙin cewa sun mai da su. Idan miji ya saki mata, duk ɓacin ran da ya taso ya ce ya sake ta, duk yadda kuke ganin ya ɓata muku rai, ya muku ba daidai ba, ba laifin zaune ba na tsaye ce ya sake ta, wata ɗaya, wata biyu, ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, kafin jini uku sai ya dawo ya ce kai, ko abokansa ko wa'insu daga waje ma suka zo, yanzu ku duk kun yi yaƙi. Wani abokin kawai sai habawa ne, ya za ka saki wance, ka tuna fa kaza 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 kaza, ka yi haƙuri ka maida ta. Sai ya ce na maida ta. To yanzu iyaye ba su cewa baka isa ba, ai mun kira ka, mun baka baki, mun roƙe ka kaki, yanzu akwai wanda ya fi mu a duniya, ka san haka za a ce, har da shi zai iya gaya ma magana ka dawo da ita, baka isa ba. A'a, yanzu shi ke da iko. In aka hana shi, aka ɗaura mata aure da wani, an ɗaura aure cikin aure, matarsa ce yanzu. Amma idan wa'incan sakun ne da muka yi gaba ɗaya, to bai da iko. In an ce ba za a bashi ba, ba za a bashi ba. Da za a yi kul'i ya dawo ya dinga roƙo ya ta kuka a ƙofar gidan, ta ce ai fa ba zan koma gidanka ba, to fa ba da za sai dai ta kukansa ya haƙura. An gane? Allah ka samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, sakin da alƙalin nan ya yi, mutum ya ƙara dawowa ya nemi ta biya sadaki.
Eh.
Shi a sakin yana na ɗaya ne, saura igiya biyu.
Dama mana haka yake, haka yake. Ba ma alƙali ba, shine ya auri matar yanzu, kawai ta ɓata mai rai sai ya ce ya sake ta. Da ya sake ta sai ta tafi ta yi aure. Bayan shekara 4 5 ta yi 'ya'ya biyu ma a can gidan, sai suka wancan mijin ya mutu, sai ya dawo da matar yanzu gidansa. Saura saki biyu, ya yi ɗaya can farko, yanzu saura biyu. Ka gane ko? Yawwa, bai walwala wancan ba, yana nan. Allah ka samu dace. Don haka ya ce ƙala ta'ala, Allah maɗaukake ke cewa at-talaqu marratan, saki sau biyu ne ake iya yi a mai da mata. Kada mutum ya ce at-talaqu marratan, saki biyu ne, ya ce don haka in zai saki matarsa ya ce ya sake ta saki biyu. In an magana ya ce ai Qur'ani ma ya ce at-talaqu marratan, kada ba haka ba, haka ake nufi ba. Sakin da ake iya cewa an mai da matar sau biyu ake iya yi shi, marra biyu ne. Duk abin da aka ce marra an yi bayan wani lokaci kuma a ƙara. Shi sa wasu malaman suka ce da mutum zai saki matarsa a guri guda ba a yadda ba. An gane? Wa'ancan da suka kawo in ya ce ya sake ta, ya sake ta, an gane, ba an ce ta saku ba sau biyu ba, in yi na uku ta nisance shi ba, sai suka ce a'a, ƙa'idar saki idan mutum ya ce ya saki matarsa to saki ɗaya zai mata, ko bai da ikon da zai ƙara sakinta sai ta yi jini ta gama idda sannan zai ƙara wani saki. Ina fata kun fahimci abin da suke nufi. Ya saki matarsa yanzu saki ɗaya, ka san wani yanzu ya saki, idan ya sakin bayan wani lokaci sai ce ya maida ta ko? To misali kaddara ya sake ta yau, ya mata saki ɗaya, sai tana nan a ɗakinta tana zaune, yana ba ta duk abin da ya kamata ya ba ta, don an ce kar ta fita, kada ya fitar da ita, ko ba haka ba? To ta yi wata ɗaya ta yi jini, Sai kawai sai yanzu sai ya ce, a kai, matan nan fa tana da kirki, tana da mutunci, kaga duk ta tausaya, ta bani tausayi, in na kawo mata cefane sai in ga gaba ɗaya ne ta ba haka yake ba, sai ya ce ya mai da ita. To a wannan mai da ya mata ba zai iya sakinta ba bayan sati ɗaya ko sati biyu kuma bai iyawa, har sai ta yi jini, ta yi tsarki kafin ya sadu da ita, sannan zai ƙara iya wani sakin kuma. Kun gane abin da ake nufi? Domin ba a saki sai a cikin tsarki. Sai mace ta gama jini, ta yi wanka, ta yi sallah, mijinta zai iya saduwa da ita, to a wannan lokacin ya kamata ya ce ya sake ta, kada ya sadu da ita. In ko har ya sadu da ita, to kaga ba maganar saki. Kuma daga cikin mai da mata saduwa tana sa a mai mace ta koma zama mata aure kenan. Da za a sake ta yanzu, ta yi wata ɗaya, ta yi jini, ta yi wanka, tana dawowa bai ce komai ba, kawai ganta ta sha kwalliya, ta turo ɗan kwalinta gaban goshi, ta tsaya ƙofar ɗaki ta zauna, ko cikin falo a zaune, yana shigowa falon ya ji turare ya buge shi, ya kalle ta kawai, ta kau da kanta ta kalli TV. Ce sannu da zuwa. Ya shige ɗaki, ya shiga ɗakin, ya zauna, ya kalli kabod, ya kalli kaya, ya kalli meye. Ta saba ta shigo, yanzu ta ki shigowa, kuma ga kwalliya ta yi. To da ya fito ya ce, a zo ki ji mana. Ya lallaso ta shigo, yana saduwa da ita, shi kenan ya mai da ita. An gane ko? Kuma za ta yi ta wannan kwalliyar ne don ta nuna mai fa tana nan. Saboda Allah ya ce la'allallaha yuhdisu ba'da zalika amran. Shi Allah abin da yake so dawowa a koma din, ba a rabin a tafi haka nan ba. Amma an raba ana sai kin gani, in Allah da zaki gani, kai ma za ka gani. Wallahi wannan ba rayuwa bace, jahiliya ce. Allah ka raba mu da ita. Yace at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ko dai bayan biyun nan ya riƙe matarsa da kyau, a yi haƙuri, a nisanci abubuwan da ke kawo ɓacin ran, aw tasrihun, in kuma har rabuwar ce, to bi ihsan, a rabu da kyautatawa. Ba a cewa kwashe kayanki ko ya ɗauko akwatinta ya jefo waje, ya ɗauko wancan ya wurgo waje, a'a. Sai ya kawo mota, yadda ya kai mota aka ɗauko kayan, ba ita za ta shirya kayan ba, zai biya 'yan dako su ɗauko kayan ta shirya mata a cikin mota. Shi ya biya kuɗin motar, ya biya kuɗin 'yan dakon da za su shirya kayan. In an je gidansu shi zai biya kuɗin da za a sauke kayan, sannan ya ba ta abu za ta riƙe a hannunta kafin wani mijin ya zo ko wani bazawarin ya zo, za ta ringa cefane. Shine ihsan. Amma ba a cikin wulakanci da kaskanci da wannan ba, shine ihsan da zai mata. Tasrihun bi ihsan, sai a rabu da kyautatawa. Wance ga 'yar 50,000 ta ishe ki cefane da ɗan abin da ya kamata kafin Allah ya kawo miki miji. Ta yi na? Na? Ban gane wajibi ba. Ai Allah ya faɗa. Kar a rabu cikin wulaƙanci da ƙasƙanci da baƙaƙen maganganu, ba a rabuwa irin haka. Idan aka yi wannan rabuwar, kuna nan za a dawo a sulhunta, kuma ana jin kunyar juna. Dan an yi abin da bai kamata ba. An fahimta ko? Ya ce ila ƙaunihi fa in tsallaqaha, in ya sake sakinta bayan wa'ancan guda biyun, fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan gaira, ba ta halatta a gare shi sai ta auri wani mijin daban. Yanzu an samu tabiyini, nisantuwa ta zo tsakaninsu, sai ta auri wani. Wajen auren wani nan dole ne a kiyaye a kula, ba kai ba sanya baki akan auren wani, kuma kai ma ba kai ba haɗa baki da kai akan ta aure ka ta dawo ta auri wancan mijin. Wannan shine manzo Allah yake kiransa bunsuru na aro, at-taisul musta'ar, shine bunsuru. Ka san ana haya bunsuru. Idan Allah ya sa ka je ka samu bunsuru dan arewa, dogayen bunsuran nan, kana da akuyarka, ba za ka so barbare ta ba? In ta tashi haifo ya ta haifo dogaye. Idan ana da doki, kyakkyawan doki, haka za ga an kai shi ya barbari godiya dan a sami irin wannan dokin, ko ba haka ba? To kar mutum ya zama bunsuru a cikin al'umma, ya zamanto wani mutum ya saki matarsa sai a haɗa baki da kai ka aure ta, sai ka je ka sadu da ita, sai ta fito ta aure shi, a ce ai shikenan an warware waccan matsalar. Wannan ko an yi a shari'a auren aka mai da shi ba aure aka yi ba, zaman banza ake. Malamai sun yi saɓani idan ita matar ta haɗa baki da wani ta je ta aure shi, Don ta fito ta dawo ta koma gidan mijinta. Domin musulunci ba abin da ya ƙyale mutane da ke kallon su, kowa da irin hanyoyin dabara da zai yi manipulating ɗin abubuwa. Don haka tana iya zuwa ita ta haɗa baki da wani ya aure ta ta dawo. To ita in ta yi da sauƙin haramci a kanta, saboda me? Shi wanda ya auren in ya aure ta ya ji daɗinta zai sako ta? In bai sake tana da iko ba inda za ta je ta fito. Don haka sai ta zauna. Amma za ka ga waɗansu har kuɗi suke ɗauka a ba mutum, a ce ga kaza za a baka 100,000 taka ce ka riƙe, kuma ga 100,000 za ka kashe ka auro ta, amma kwana ɗaya tak da ka kwana za ka sako ta. To wannan shine bunsuru wanda manzo Allah yake magana, Allah ya kare mu. Fa in tallaqaha, idan ya sake saninta, yani azzawji sani, miji na biyu, bayan ya aure ta yanzu sai mijin na biyu kuma ya sake ta, fala junaha alaihi ma, babu laifi a kansu an yi taraja'a su dawo. Ba ta san ya ta bai san ta auri wancan mijin dan ta fito ba, ita ma ba ta aura dan ta fito ba, shine dai kawai ya saki. To fala junaha alaihi ma, ba laifi a kansu an yi taraja'a su dawo su ci gaba da mu'amalar zamantakewa, ya dawo a sake ɗaura musu aure in zanna, in sun tabbatar, nan ba in suna tsammani ba ne, in zanna, in sun tabbatar an yi kima hududallah, za su bi dokokin Allah. In sun tabbatar da wannan auren da za su yi yanzu za su bi dokokin Allah, domin abin da ya sa aka yi wancan rabar rashin bin dokokin Allah ne. Da an bi dokokin Allah ba za a rabu ba. Duk inda kaga ana rabuwa a aure to an saba ma ka'ida da Allah ya shimfiɗa ma aurata ne. Domin a aure ba cuta ba cutarwa, mutuntawa ce, girmamawa ce, sanin ya kamata ne, kuma kyautatawa ce tsakanin dukkan ma'aurata. Akwai da za ka ga mijin ke kyautatawa matar, akwai inda matar ita ma take kyautatawa mijin. Saboda haka in zanna an yi kima hududallah, in sun tabbatar da za su tsaye da dokokin Allah to ba laifi su dawo. Ya ce haza iza kanatil mutallaqatu mutafarriqa, wannan fa idan sakin an yi ne daban-daban, walau fi majlisin wahidin, ko da a wuri ɗaya ne yayi sakin daban-daban. Aw law qala anti taliqun anti taliqun anti taliqun, da zai ce ke sakakka ce, ke sakakka ce, biduna harfil atafi, bai sanya harafin atafi ba, bai ce anti taliqun wa taliqun wa taliqun ba, ko fa taliqun ba, bai sa ba. Nazarna, mala ya ce za mu kalli yanayin da aka yi sakin. Fa in kana yuridu ta'kid bit tikrar fa innaha talaqatun wahida, idan yana nufin maimaita ƙarfafa sakin yake yi, ɗayan ne dai amma ya nanata ne har sau uku. An gane ko? Kamar yadda Bahaushe ran shi ya ɓaci da an yaba sai ce na sake ki, na sake ki, na sake ki. To a irin haka da ya faɗa saki ɗaya, zuciyarsa ce ta ɓaci yake ta faɗan na sake ki, na sake ki, saki ɗaya ne. Amma zai ce ke na sake ki, na kuma na sake ki, na ma ƙara miki saki, to fa yanzu uku ye. Kun gane? Uku ye yanzu. Na? In rubutawa ne, shi ma akwai magana akan faɗin saki ukun a cikin kalma ɗaya. Yanzu muna saki uku ne a cikin kalmomi guda uku. Ka gane? Yawwa. Amma in kana yuridu ta'ayisi, idan yana nufin ɗaya ba tsammani yanke ƙauna ne da ita gaba ɗaya, fa inna tubinu minhu, to ta nisance shi iza balagati salasal mutallaqa, idan ya kai saki uku ta nisance shi hatta tankiha zaujan gaira. Saboda yanzu nan abin da suka duba, innamal a'mal binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ayyuka suna tare da niyya, kowa akwai abin da ya niyya. Za ka ga mutum ya zo ya ce ya saki matarsa saki uku, a zuciyarsa yana nufin ukun nan har abada ya sake ta ukun nan. Amma da ya zo ya zauna kuma sai ya fara tunani, sai ya ce na je wurin Malam Aminu Daurawa na tambaye shi me hukuncin saki uku cikin kalma ɗaya, ce bid'a ne. To ka san bid'a ce kai? Kun gane? Sai rikici ya taso, sai ai ta kai komo, ai ba saki aka yi wa, ai kaza aka yi. Wannan kuskure ne. Kuma kamar yadda muke magana irin wannan a fatawa za a baka fatawa saki ɗayan ne, sakin bid'a ba a ɗaukar saki a fatawa, amma a shari'a ba haka yake ba. Yanzu nan duk fatawar da wani zai baka, ba mun yi magana kul'i ba yanzu, mun ce ta maida da wani gonarsa. To na je kotu an ɗauki lauyoyi, Ana magana kul'i. Lauyan matar yana cewa lokacin da suka auri matar nan sadaki ne manzan Allah ya ce a biya sadaki, za su biya. Kuma lokacin da aka yi auren sadakin bai kai 3,000 ba. Kun gane? Kuma lauyan da ya tsaya na tsayin daka akan so suke su biya sadakin nan. Shi kuma lauyan wadda mijin yana maganar ai sadakin da ake magana yanzu na farko dai 3,000 nan ba ta iya aure wata mata. Duk inda ka je ka ba da 3,000 a sadaki ba ka ba da ba. Kuma a ƙa'idar aure duk abin da ake kaiwa a aure sunansa mai sadaki. Yanzu wani zai zo ya ce an yanke mai sadaki 30,000, amma zai yi wa akwati na 240,000 ko da 70. An gane? Sai ga an zo shi fa yanzu ba tunanin sadakin can yake ba, tunaninsa ya ɗauki akwatunan nan. In dai za a rabu da shi akwatunan yake so kawai riƙe, dan da ya ɗauki akwatunan nan ya samu abin da zai auro wata. Ko ba haka ba? Dama akwatunan zai saya kai wata. Kuma waccan da manzo Allah ya ce a karɓi gonan nan, gonan nan fa ba gona ce irin gonakinmu na yanzu ba matattu. Me matacciyar gona? Sai damuna ta yi, ka je ka yi huɗa, ka yi feshi, ka yi shuka take gona. Su ko gonar dabino ne, inabi ne da sauransu, suna nan ba ruwa ake ba su ba, ba komai ne, 'ya'ya suke ake ɗiba ai amfani da 'ya'yan. Da ya bata gonar nan duk shekara ya zaka tattara kayan 100,000 a cikin gonar nata ne tunda gonar ta ce. To da ta dame da gonarsa yanzu, shin zai ci gaba da karɓar wani amfanin gonar ko ba zai ci gaba ba? Zai ci gaba. Amfanin wurin wa yake? Nashi ne, yanzu ya dawo hannunsa. An fahimta ko? To shi sa kaga yanzu sai an je kotu. To tunda har za a je kotu, don haka yanzu mutum ya ce ya saki mata saki uku, sai a ce ya yi sakin bid'a. In malami ya ba da fatawa haka ne bid'a ce, to wallahi ya ɗaura fitina ce da in ta taso ba zai iya warware ta ba. Saboda idan iyayen ba su da ja, su ma sun yarda bid'a ce, shikenan salin alin babu wani abu. Amma da iyaye sun ja, ina za a tafi? Kotu. To ba za a je kotu alkali ya ce sakin bid'a ba ne, saboda littattafan da ke gaban alkali yake shari'a da su littattafai da sun tabbatar da saki uku saki uku ne. Kun gane abin da ke nufi? Littattafan da za a tabbatar, duk hujjar da za a kawo, za a kawo da wa'annan littattafai ne da suke magana, domin da su ake shari'ar aure, kuma kowa ya da ittifakan da su ake shari'ar aure. Kuma an zo wurin shari'a ba a cewa malikiya nake yi don haka ban yarda da shafi'iyya ba, a yi mun hukunci da malikiya ba a haka. Abin da ƙasa ta ɗauka take tafiya akan mazhaba ita ce mazhabar da ko kana so ko baka so ita za ka bi. Yanzu doka a Saudiya tana yawa ba doka bace a Najeriya, doka a Najeriya tana yawa ba doka bace a Nijar, ko ba haka ba? To ba zai yiwu ka ce na je ƙasar mutane kuma ina son dole hukuncin ƙasar ya canza daga hukuncinsu ya zama hukunci na ba. Da ka shiga hukuncin ka zama irin nasu. Mun shiga Nijar, sai aka je mun je wani gari can ana kiransa Durku, wajen kilomita 800 daga Agadas. Muna sauka a mota da mu da 'yan Mali da 'yan Togo da 'yan Benin da 'yan Burkina da 'yan ina ne, ƙasashe mun fi ƙasa 20 da wani abu. Mun kai mu wajen 250. To mu 'yan Najeriya mu uku ne. Akwai abokanan mu 'yan Nijar da muka tafi da su daga nan, su kuma sun kai su huɗu ko su biyar. Ni tun da muka shiga na ce musu ni ɗan Nijar ne. Duk inda aka zo da an tambaye ni daga ina kake, ce daga Nijar nake. Kai ɗan ina? Ɗan Nijar ne. Kenan a ce in wuce. Su kuma abokai su ce 'yan Najeriya ne, a ce za su biya dala ɗari ɗari kuɗin ƙasa. An yi mana sau biyu ba su fahimta ba. Muna zuwa can garin nan sai sojoji suka tare mu za mu shiga cikin garin. Sai aka ce kowa a ware bakin haure. Sai kowa suka ware, kowane 'yan ƙasa suka ware. Mun yi wajen kashi 20. Ni kawai sai na tafi cikin 'yan Nijar, su kuma su biyun can abokan tafiyata sai suka tsaya. Ana zuwa kawai sai wani shugaban iko ne tambaye su, ku ba? Sai suka ce 'yan Najeriya. Ce dala ku tashi ku guri, ku shige cikin wayannan, ka raba Najeriya da Nijar, me za ku zo ku wannan? Sai suka shigo cikin mu, sai suka ce wai dama na sani na tsaya haka. Na ce a'a, ni tunda na shigo ƙasan nan kuma da 'yan ƙasan nake, ni fa wallahi ɗan ƙasan ne, duk hukuncin da za a yi musu amu. Ana zuwa sai aka ce duk 'yan Nijar ku wuce, sauran kuma aka ce kowa zai biya jaka biyar biyar. Lokacin jaka biyar ɗin nan 1,300 da wani abu ce kowa zai biya. Sai suka fara wai na so in musu mugunta. Na ce a'a, ku kuna da kuskure ne. Ai in ka shiga ƙasa wanda kake tafiya abokin tafiya ka, kana da ɗan wanda ya wuce wannan? Ba ka da ɗan wanda ya wuce wannan. Saboda haka da ka shigo ƙasa sai ka zama dokar ƙasar ka nemi meye dokar su sai ka tsare. An gane ko? Allah ya sa mu dace.
An nuna mun lokaci yayi, amma kuma to ya ce amma iza kanat al mutallaqa bi lafzin wahid, idan sakin da lafazi ɗaya ne, ka an kala anti taliqun bis salas, ya ce na sake ki saki uku, au anti taliqun salasan, ko saki uku ya tabbata a kanki, fal jamhuru, jamhurin malamai, annahu yaqa'u salasan wa tadinu minhu, sun tafi ukun ne kuma za ta nisance shi har sai ta aure wani mijin daban. An gane ko? Wa tahrimu alaiha hatta tankiha zawjan gaira, ta haramta a kansa sai ta aure wani mijin daban. Wa huwa mazhabul a'immatul arba'a, wannan ce mazhabar malaman nan guda huɗu, Abu Hanifa, Malik, Shafi'u, Ahmad bin Hanbal, sun tafi a duk wanda ya ce ya saki matar saki uku to saki ukun ne. Wa qaulin li ba'din muhaqqiqina, a cikin zancen wa'ansu muhaqqiqina, anna salasa bi lafzin wahidin taqulu talaqatan wahida, idan mutum ya ce ya saki mata saki uku cikin kalma ɗaya, saki ɗaya ne. Sai nake ce muku akwai wancan fatawar, wannan fatawa ce ta bakin malamai, ya danganta da in a kotu me za a yi hukunci da shi. Wal mas'ala fiha khilafun tawilun, ita wannan mas'alar akwai saɓani mai tsawo a cikinta. Lakin hasbuna an nata'allama anna talaqu salasa, sai dai ya isa mu fahimci saki uku yuharrimuha, yana haramtar da mace, la ala ta'abidi, ba wai har abada ba, innama yuharrimuha ila an tankiha zawjan gaira, za ta haramta akan wannan mutum ne har sai ta auri wani mijin daban, sun mai tsallaka, sannan wancan mijin sai ya sako ta. Amma dukulu fi kilafatin fa haza la yu'ina al'an, mu shiga cikin wannan sabanin ba zai mana amfani ba, don haka ba cike kamata mu tsaya ba, sai mu ƙoƙarin kiyayewa. Akwai Igastul Lafan min Masayidi Shaitan, ya yi dogon bayani akan wannan matsaloli. Idan ɗalibin ilimi ya je duba littafin nan zai samu waraka cikin wa'annan saɓanin da ke kan saki uku, saki ne na bid'a ko kuma saki ne wanda yake bai halatta ba. Ya ce walgardul mu'allifu, manufar mawallafin littafin nan, min idikali hazihil mas'ala fil aqida, na shigar da wannan mas'ala ta saki uku a littafin aqida, wallahu a'lam, Allah ne mafi sanin gaskiya, an yi bayyana annal amran nikahi, yana son ya mana bayanin al'amarin aure, amrun muhimmun, al'amari ne mai muhimmanci, yajibu al-irayatu bihi, wajibi ne a kula da shi da kyau, hasbu dawabi shari'at lahu, yadda shari'a ta dunkula ta kunso shi, fala ya tasahalu fihi, kada a yi sakaci a cikinsa, wa fi ijra'atihi, ko wajen gudanar da shi. Walakin alkitabu ismuhu, sai dai wali an alkitabu ismuhu, saboda sunan littafin nan sharhu sunna, ai bayanu sunna fi kulli shay'in, shine bayanin sunna a cikin kowane abu. Wa min zalika masailin nikahi, daga cikin wayannan mas'aloli akwai mas'ala ta aure. Allah ka sa mu dace. To mun kawo ƙarshen wannan fasali, sai mu dakata a nan. Banda muka daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Akwai ɗan uwa da yake buƙatar addu'a wanda muke tare da shi a nan jiya da daddare baya nan yayi tafiya.
Eh.
Amma 'yan ɓarayi 'yan kidnapping sun shiga sun ɗauki matan shi guda biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Take baƙuwa ce mata ta zuwa.
Subhanallah. Allah ka bayyanar da su. Wani dan uwa da muke tare da shi jiya yayi tafiya wajen neman abinci, kidnapper sun zo gidan sun ɗauke mai matansa da wata 'yar uwarsa da ta zo baƙuwa gidan. Don haka yake neman mu sa cikin addu'o'inmu, Allah ya kuɓutar mai da waɗannan 'yan uwa nasa. Bayan su dukkanin 'yan uwa da suke hannun waɗannan mututa, Allah ya kuɓutar da su. Kuma Allah ka sanya tsoronka a cikin zukatan waɗannan bayi naka su daina irin wannan aiki. Wannan al'amari musiba ce ba ƙarama ba 'yan uwa musulmi, sai mun tashi tsaye da addu'a a kanta, Allah ya mana maganinta. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, kuma Allah ya kuɓutar da su. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Malam, game da bayanin da kai na farko,
Na eh
bayar da mata. Ciniki ne misali,
Ya sadaki ya biya ta waya?
A'a, ba ta waya ba, ya biya.
Eh.
Wannan kawai shi mahaifin ne daga baya ya kira shi yake jaddada mai cewa ya ba shi 'yar.
Eh. To ai ba za a biya sadaki ba, ba a karɓar sa. Duk wanda aka karɓi sadaki a kanta tabbas haramun ne wani ya je ma ya kira ta ya magana da ita. Ka gane, ai ƙarshen aure ya kai an biya sadaki. Abin da ya rage yanzu a zo da shaidu, ko ba haka yake nufi ba?
Baban yarinya yake kiran angon, yana roƙon shi cewa wannan ƴar tawa da zan baka ka riƙe min ita amana.
Eh. Eh. A ci ne, ai nace ai ya riga ya aure, an aurar. Ko ba gane ba? Tunda ya riga ya ba da sadaki, ai ya riga ya bashi ya. Cewa ya riƙe amana, dama wannan ai kowa ya sani, ran da za a zo za a kirawo a ce yau wannan yarinya haƙƙinta ne ubanta ya ciyar da ita ko waliyinta, haƙƙin waliyinta ne ya ilmantar da ita, haƙƙin waliyinta ne ya kare mutuncinta, haƙƙin waliyinta ne ya tufatar da ita, haƙƙin waliyinta ne ya koya mata addini. Amma daga yau ya tashi daga kan waliyin ya koma ga wanda aka ba auren, ba wakilinsa ba, wanda aka ba auren shi ya koma kansa. Kaga wa kenan? Mijin. Saboda haka abin da ya rage shi wakili, tunda mijin bai zo ba, in ya je sai ya isa da shi. Sa muka yi karatu wata rana muka ce da yawa ana tura su wakilci ba sa wakilcin. Idan aka tura ka wakilci, kana zuwa za ka kira angon ko a filin wurin ne, ango zo, ka riƙe hannunsa, assalamu alaikum, abin amanar da kace in ɗauko maka na karɓo maka, gata na baka, ga abin da aka ce in gaya maka, duk abin da aka zayyana maka sai ka zayyana mai, shikenan ka so ka zama wakili, kuma wakilcin da kai ka sauke amana da aka ɗoro maka. An gane? Amma wani ma ba zai ƙara ganin angon ba, kawai sai ya gaba daga nan ma Zariya yake ko Kano yake, shi wakilin ya yi gaba, shi kuma ango na nan. Amma batun da yana ji a nan, duk wannan abin ya koma a kansa, amana ta koma kansa. Ka gane? Saboda haka abin da baban nan yayi daidai ne yayi. Dama amana ce yanzu ya ɗauka ya danƙa ta hannun wannan mijin. Ka gane? Yawwa. Wa alaikum salam.
Malam, to ni tambayar da nake, da an biya sadaki shi kenan ko ba a yi siga ba?
A in an biya sadaki aure bai ɗauru ba. An gane ko? Aure bai ɗauru ba. Idan mutum ya biya sadaki, mata ta zama haramun wani ya je kai, ba ma sadaki ba, tun daga lokacin da aka karkata. Tunda manzo Allah ya ce idan an karkata an tabbatar da wani aka ba, aka yi ma alƙawari za a ba, to haramun ne waje je nema. Amma sadaki ɗaya daga cikin ƙa'idojin da ake bi a cika aure. Mata ba ta zama halal ga mijin ya sadu da ita sai ran da aka ce an ɗaura aure. Shi Bahaushe ya ɗauko ɗabi'a ce ta akwai ran da zai ɗaura aure, zai iya karɓar sadaki ya riƙe wata 2, wata 5 ma wata 6 sadaki na hannunsa. Amma duk da biyan wannan sadakin, matar ba ta zama halal ga wanda ya biya sadaki ya sadu da ita ba sai ran da aka zo aka ɗaura aure. An gane? Yawwa. Alaikum salam.
Malam, idan mutum ya rubuta saki guda biyu, kuma wannan za a tabbatar masa ne a matsayin Eh, da hannu ba.
Ya rubuta saki? Eh.
Ya riga ya rubuta guda biyu ne.
Eh.
Za a tabbatar da shi ne a matsayin guda biyun ko guda ɗaya?
Guda biyu za a tabbatar mai. Ai rubutu yayi. Ka san duk wanda ya rubutu cikin natsuwa, cikin hankali, kuma cikin shaida tawwamamma. An ce ma kutiba mai ƙarra. Duk abin da aka rubuta za ka ga ya da wuya wanzu yana nan ba a ɓacewa. Na? To, an ce akwai hadari, za mu takaita tambayoyi mai addu'a. An fahimta ko abin da muka kace mai kai ne na ƙarshe.
Magana ce akan akwai wani aure da aka raba. Matar mahaifinta ne ta ɗauke ta tafi gidan mijin wajen kan maganar karatu. Mijin ya ƙi ya sa ta ɗaura aure. Sai gidan matar ta zo ta ba. Ta yi wurin wata 4 a gidan. Da aka zo wurin sasanci abin ya ƙi yiwuwa, sai aka tafi kotu. Sai aka yi kul'i. To shi ne malam yake, shin wannan kul'in ya yi?
Yayi mana, yayi mana. A ƙa'ida ma da alƙali ma ya so ba sai dole ko dai ya koyar da ita ko ya bari ta koya. A ƙarƙashin wannan alƙali ya ga dama zai iya ce ya raba auren. Ba sai an yi kul'i ko ba za a ba shi ba. Amma alƙali ya musu hanyar da ba shi da wani abin da zai iya cewa. Ka gane? Yawa, sai alƙali ya bi musu ta wannan hanyar ta to tunda ya ce ba zai sa ta karatu ba, ita kuma ta ce ba ta son shi, to ta mai kul'i. To kaga sai ta ɗauko abin da ta bashi ta bashi, kenan ta fita salin alin. Ka gane? Allah ka sa mu dace. Rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.